Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk mutumin da kai ciniki da shi ranar alkiyama, wallahi sai kun tsaya a gaban Allah a ranar alkiyama. In ka ci masa ƙasa da kwandala, wallahi sai ka biya shi. Ka ci banza, wallahi baka ci ba. Wallahi sai ka biya shi ha'incin da kai masa. Ba ka samu kuɗi ba, ka ji daɗi, wallahi sai ka biya shi a ranar alkiyama. Kuma babu dinari ko dirhami. Wallahi aikin ka za a ɗauka in kana da shi, in baka da shi laifin za a ɗauka a ɗora ma a kai. Ba ka ɗan kasuwa ba ne kai shekara 40 30 kana zuwa kasuwa, wallahi sai ka ba da amsa. Duk mutumin da kai ciniki da shi, wallahi sai ya tsaya gaban Allah da kai. Duk ha'incin da kai, wallahi sai ka biya. Ka ɗauka shi kenan ka samu kuɗi an wuce, wallahi ba a wuce ba. Wallahi ba a wuce ba. Kowa sai ya biya hakkin da ke wuyansa. Kar ka ɗauka an yi an gama, ba a gama ba. Yanzu gaba ne ma ake da magana. Duk abin da ka ɗauka a nan sai ka biya. Ka ɗauka Allah bai sani ba? Alam ta'lam bi anna Allah yara, baka san Allah yana ganin ka ba? Mutane suna mantawa da wannan. Kowa yana abin da ya ga dama. Amma kuma ai gashi muna ganin ƴan uwanmu kullum suna mutuwa, ba wanda zai dawoma a duniya, kuma duk wanda ya tafi za a mai tambaya. Allah ya rantsuwa fa wa rabbika, ya rantse da zatin sa, la nas'alanna, yayi kawo takidi lamu take, wallahi tabbas sai an tambayi kowa amma kanu, duk abin da kai sai an tambaye ka. Mai hankali shine wanda yake kintsawa yanzu ya tuna wace amsar zai bayar, tun yanzu zaka shirya. Jaraba ce ai, duk wanda yake so ya ci jarabawa, shin ba zai yi nazari ba, ba zai kintsa ba domin ya fuskanci jaraba? Yanzu ne zaka shirya amsar, saboda in ka je an tambaya ga abin da zaka faɗi, kai dai ka san me kai ai. In ka manta kuma za a tuna maka, domin a lahira sai ka tuna duk wannan abin da kai a wannan duniya. Saboda haka mu tuna faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk abin da kai na alheri wallahi zaka gani. Tun da kabarin ka gashi ya ba mu labari ma yake suna sana. In alheri ne zaka ga duk abin da muke, je ka ci gaba da abin da kake yi, amma ka jira lokacin da zaka gamu da tambaya sai ka shirya amsa. Je ka kai komai abin da kake so. Fa in lam tastahi fasna ma shi'ta. In dai baka ji tsoron Allah ba, baka ji kunyar Allah ba, kace zaka yi, je ka yi, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma me ake nufi? Je ka yi, zaka ga amsar abin da ka aikata. Dole mu kiyaye kanmu. Wannan rayuwar da muke ta yadda muka ga dama ɗin nan, dole sai ka yi taka tsantsan. Don wannan ranar da Allah ya rantse cewa za a tsaye da kai kuma za a ma tambaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi mana kurakuran mu, Allah ya karɓa ayyukan mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-mu'minin ya rabbal alamin. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.